Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A ɗazu na ci karo da wani yanki na bidiyo na wata mai suna Nafisa Ishaq, wacce ta aika da saƙo zuwa ga 'yan Nijar, tana mai ƙalubalantar su da cewar me yasa ba sa haƙuri, me yasa ba za su bar magana ta wuce ba? An yi magana ta wuce kuma amma sai ƙara dawo da ita suke yi, bayan ita wacce ta yi magana da ba ta yi wa 'yan Nijar ɗin daɗi ba, tuni ta janye magana ko ta haƙura, me zai hana su ma su haƙura? Duk da ke ni ba wannan ne abin da ya ji hankali na ba, wata magana da ta faɗa a cikin bidiyon shine abin da ya fi jan hankali na. Cewarta ko da wato me yasa lokacin da aka taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam ba su yi irin wannan ba.
Na ce wai ku bayin Allah, abu baya wucewa a wurin ku ne? Lillahi wa rasulihi, wadda ta yi abin nan yanzu abin ma ya wuce kanta ya koma kuma sai Najeriya kuke wulaƙanta mana. An ba ku haƙuri, an ba ku haƙuri, sai ka ce ba musulmai ba. Eh, so kuke sai kun ƙura mutane kuma abu ya koma faɗan juna da juna kenan. Kowanne sai ya fito ya ɗaga Najeriya ya dinga cewa kaza kaza kaza, baƙaƙen maganganu iri iri. Ba kwa so a zauna lafiya kenan? Da aka yi abin ya faru aka ba ku haƙuri, ku haƙura mana. Sai ka ce ba musulmi ba. Nan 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 lokacin da aka taɓa fiyayyen halitta, ko san da aka yi masa wannan ɓatancin ba ku yi wannan rububin ba. Sai yanzu kuma kowa sai kuma daɗa sabunta abu ake ma, ana daɗa sabunta bala'i, ana daɗa sabunta masifa. Kowa da abin da zai zo ya ce wa Najeriya, har da wani wai mai kafewa yana wai domin nan zai neman zaman lafiya a danna ɗaya, domin neman tashin hankali a danna biyu, meye meye meye. Kun fi so abin ya hargitse ya rikice? Eh, har wani yana fito yana cewa wani wai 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 shi wallahi ko kowa ya haƙura shi ba zai haƙura ba. To kar ka haƙura dan ƙaniyarka, kar ka haƙura. Ha'a, sai faman lallama ku ake, sai lallaɓa ku ake. Ya dai abin kuma ya zama cin fuska yanzu, kowa ma wanda ma bai bidiyon ba sai ya fito yayi. Abin ya zama muku dama abin nema ake nema, ba babu aikin yi, ana neman abin yi. Haba da Allah, ya haka ne? Lalle sai kun ƙura mutane sun yi magana? To mu ba tsoron faɗa muke ba, kuma tsoron masifa muke ba, kun gan mu. Siyanta muke da kuɗin mu mu biya. Ku taka a hankali wallahi. A ba a hankali a zauna lafiyar dai da aka ce. Idan kuma kun ƙi, to gaba ɗaya za ta rikice wallahi. Ha? Sai sabunta ake, ana daɗa sabunta bala'i, ana daɗa sababbin abubuwa, ana cin mutunci. Yanzu ta kai ta kawo sai ku kafa hoton Najeriya ɗin ma ku dinga yi mana rashin mutunci. Mutum ɗaya ya janyo wa mutum nawa kenan? Ku ba a laifi a baku haƙuri? Ana wani waiwai kasuwanci a Nijar ake zuwa ake yi, kowa duk wanda ya fita ya je siyo abu da kuɗin sa yake siya, ba kyauta kuke ba su ba. Da kuɗin mutum zai ɗiba ya je ya yi kasuwanci a Nijar ya dawo. Kun ce 'yan fim suna zuwa suna a packaging ɗinsu suke zuwa. Ku nawa ne suke cin arziki? Duk 'yan dabinan garin nan ku ne. Guda ɗaya ma yanzu ya koma ₦20. 'Yan garuwa ku ne. Ruwa sai da ya kai 200 jarka. Ha? Banda 'yan dakon singa duk ku ne fa. In aka ce fa kowa zai kama gabansa fa, ba fa za a ji daɗi ba fa. Wallahi sai kun fi mu shan wahala. Sai lallaɓa ku ake, kuna wani fanɗarewa, kuna wani wannan, duk ku kuka tayar mana da tsada abu, ruwa sai da ya kai 200 jarka. Dabino yanzu guda ɗaya ₦100. Haba da.
Yarinya, mun ji maganar ki, mun ji saƙonki. Ke yanzu dan Allah ya halikin ma san kuma da zaki fito ki magana. Ke Nafisa Ishaq da ke nake, halikin san kuma da zaki fito ki magana ke? Ke bi kamata ba ma ki fito ki magana. Kina magana da wai 'yan sai da dabino 'yan Nijar ne, 'yan garuwa 'yan Nijar ne, 'yan dukkan sana'a ce kika faɗa ai. Ai biki ce ba 'yan kidnappers ne ko ɓarayi. Su ne masu sata, su ne masu fashi, su ne masu kaza kaza. Ke kina da hankali ma ko anya? Ke da kika hoto malamin addini, cin zarafin da kika mishi na kaɗan ne. Ke har kina da bakin magana ma in ban da sakarci ma irin naki. Kuma da kike magana an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu yi ba wannan abun. Mu mun yi magana, ki je ki duba ki gani. Mun yi magana akan wannan abun. Amma su waye suke zagin na manzan Allah? Case case na zagin manzan Allah nawa ne wanda yake kotu kotu na Najeriya? Mutum nawa yake rihe akan zagin manzan Allah? Da manyan ku da yaran ku. Ai gashi nan da aka hoto aka kashe Dubora, kowa yana gani.
Malamai da sarakai suka ce wanda suka yi abin ba su yi ba daidai. Alhalin wanda ya zagi Manzan Allah hukuncin shi kisa ne, kuma hukumar batta yin hukuncin, su kuma 'yan gari suka ɗau mataki akan abun. Bayan wannan, mutum nawa ya fito ya yi zagi akan Manzan Allah? Me kuka musu? Lalla ki san abin da kike faɗi. In ki yarinya ce ba ki san me kike ba, mu mun san me muke yi.
Da farko ina nasiha ga ita Nafisa game da shigar da ta yi. Duk mutumin da zai ce zai yi gyara, kamata ya ce a gan shi da siffofi na masu gyara. Bai dace ba a matsayinki na wacce kika zo, na ji ma kwanaki ina gani ana yaɗa bidiyoyi kamar ana cewa kin yi aure. To, idan da auren ki kika haka, ba shakka mijinki ma bai kyauta ba ya baki ki riƙa yin irin wannan. Addinin Musulunci ya karrama mace, ya mutunta ta, ya rufe tsiraicin ta. Bai kamata Yahudawa su riƙa ruɗan mu da zamani ba, mu riƙa tozarta wannan tsiraici wanda Ubangiji Subhanahu wataala ya mutunta. Bai dace ki fito ana ganin surar kirjinki ba da sunan cewa nasiha kike ko gyara kike ko martani kike. Allah Ubangiji ya baki ikon gyarawa. Abu na biyu, ina so ku san cewa waɗanda suke yaɗa irin waɗannan bidiyoyi suna da manufofinsu da suka sa suke yaɗa su. Ba za su taɓa so magana ta wuce ba, saboda suna samun kuɗi ne idan kun kalla. Duk lokacin da suka yi waɗannan shirye-shirye aka yaɗa su a duniya, suna samun wasu kuɗaɗe ta cikin akawun ɗinsu na banki da yawa daga cikinsu. Shi yasa nake nasiha ga masu channel ɗin YouTube su ji tsoron Allah Subhanahu wataala. Da yawa irin waɗannan bidiyon suna da manufa. Ku ne kuke kalla kawai a matsayin wani abu, amma da yawa waɗanda suke ta yaɗa waɗannan bidiyoyin, duk abin da ɗan Najeriya ya faɗa sai sun kawo sun sa a shafin su, duk abin da ɗan Najeriya ya faɗa sai sun kawo sun sa. To suna da manufa ta su samu kuɗi. Shi yasa ba za su taɓa so a ce wannan maganar ta wuce ba. Shi yasa da zarar maganar ta yi luntu sai su ƙara taso da ita. Da haka ya kamata a kiyaye, kar ku bari wasu mutane da suke so su samu kuɗi da ku su yi amfani da wannan damar wajen haɗa kawunan ku, ku ta zagin juna, kuna cin mutuncin juna. Allah Ubangiji ya kyauta. Abu na gaba shine abin da ita Nafisa ta faɗa, wanda na ce shine abin da ya ji hankali na, cewa in Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka taɓa bai zama dole ku yi irin wannan ba. Tana mai kafa hujja da cewa lokacin da aka yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a samu jeren giyar 'yan Nijar masu raddi waɗanda suka riƙa fitowa suna nuna ba za su yadda ba. Duk da yake wani zai iya cewa wannan aiki ne na malamai, to amma za mu iya cewa aiki ne da ya taɓa kowane musulmi, domin duk abin da ya shafi Manzo sallallahu alaihi wasallam kowa zai fito ya kare martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan an taɓa Annabi Muhammad, ba kai irin wannan fusatar da kai in an taɓa ƙasarka ba. In kuma kai ba kai fito da hakan a fili ka caccaki waɗanda suka ka nuna kai baka yadda ba, yau ka fito, waninka ya fito, dole za a iya maka wannan tambayar. Wannan nukuda da ta ambata nukuda ce mai matuƙar muhimmanci, kuma ita ce ta sa ma zan yi magana akan wannan batu a yanzu. Wani abu ne da na sha faɗa muku a baya cewa wannan hamiyya ɗin ta ƙabilancin ƙasa da ƙasa ko ƙabila da ƙabila wani dassi ne na maƙiya addinin Musulunci. Ba a raba Najeriya da Nijar gida biyu ba, ba a kyakketa ƙasashen musulmai gida-gida ba, sai dan su jefa adawa tsakanin musulmai a riƙa irin wannan. Da haka dole mu gane mugun nufin maƙiya addinin Musulunci a gare mu. Idan ya kasance an taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baka fito ka yi caccaka irin wannan kana cewa ba za ka yadda ba, ka maimaita ka kuma maimaitawa ba, ka bar magana ta wuce a wajen ka dandanan nan kuma an taɓa ƙasar ka, ka fito kana ɓanɓami kana, to haka na lazamta cewa ka fi son ƙasa sama da addinin ka, ka fi son garinku sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan zai iya kai mutum ga yarda ba tare da ya sani ba. Kuma wannan shine abin da nake ta tsoratar da mu gaba ɗaya. Shi yasa na ce muku bai takaita akan 'yan Nijar ba, har su 'yan Najeriya da yawa wanda suke fitowa suna wannan caccakar ba a ji muryarsu ba lokacin da aka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan ne ya kamata a ga fushin mu, a nan ne ya kamata a ga zafin mu, a nan ne ya kamata a ga mun tsaya mun tada jijiyar wuya, mun nuna kishin mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da haka ina kira ga 'yan uwa da mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu kiyaye harsunan mu, mu kiyaye irin wannan habaice habaicen. Amma abin da ita yawa Nafisa take faɗi na cewa 'yan Najeriya, 'yan Nijar ga su nan suke sai da dabino a Najeriya, su ne ke garuwa, suke kaza, suke kaza, suke kaza. Wannan rashin kyautawa ce irin wacce waɗancan masu ɓarin bakin suka yi, ita ma ta zo take maimaita, duk da ke ta yi ne da sunan martani. Wala Allah wasu sun faɗi wasu kalamai marasa daɗi da ta ji ga Najeriya, ita ma ta yi martani. Amma abin da nake so in faɗi game da 'yan Nijar, alhamdulillah, duk wanda ya ce ɗan ƙasar ka ya zo ya sai da dabino ko ya sai da ruwa, kamar ya yabe shi ne da sana'a. Wanda shi da wanda zai tafi wata ƙasa ya je ya sata. Da haka irin waɗannan kalaman kamata ya mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu iya harsunan mu. Bai kamata muna musulmi mu riƙa yi ba, kuma mu sani Allah yana sama yana kallon mu. Allah yana sama yana kallon mu, ba mu faɗa da wanda ya saba masa saboda shi ba. Muke faɗa da junan mu tare da duka muna bauta masa saboda wani abu na duniya. Kenan abun duniya ya fi Allah a wajen mu.
Ya fi addinin mu daraja a wajen mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji, ka kare mu daga fitintunun. Shawarar da nake bawa masu yin bidiyoyi su saki, wancan yayi, wannan ma yazo ya ƙara yi, su ji tsoron Allah su daina. Kada ka ce dan wani yayi magana kai ma dole sai ka yi magana. Dan ka ga wani, ga wani can yayi ana saurara, suka ce ni ma bari in yi. To wannan shi ma wata Allah subhanahu wataala da ya dace da mu duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.